أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubuwa suna ta wakana a jihar Zamfara, ko muna ta kawo muku rahoto ɗaya bayan ɗaya. A jiya dai mun kawo muku rahoton cewa an tuhumi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara da hannu dumu-dumu a cikin satar 'yan mata kimanin 374. Hakan ya biyo bayan abin da shugaban gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ambata na cewa inda zai faɗi sunayen waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan ayyuka na ta'addanci, to da 'yan Najeriya sun sha mamaki sosai da sosai. To yau kuma ga wani rahoton daga jaridar Leadership. A inda jaridar ta Leadership ta ruwaito cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya tsige Sarkin Maru saboda shi ma ana tuhumarsa da irin waɗancan ayyuka, subhanallah. Bari mu karanta rahoton mu gani. Jaridar ta Leadership ta fitar da rahoto ta hanyar Isiya Benjamin, a inda yake cewa Zamfara State Governor Bello Matawalle has dethroned the Emir of Maru, Abubakar Chika, and the district head of Kanoma. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya tsige Sarkin Maru Abubakar Chika tare da sarkin gunduma na Kanoma mai suna Lawal Ahmed for allegedly giving support for bandits, saboda zarginsu da ake da suna goyon baya, suna da ƙarfafar 'yan ta'adda. Following the action, the Apex Northern Group Arewa Consultative Forum ACF has applauded the governor over the bold step taken. Bayan ɗaukar wannan mataki, ƙungiyar dattawan Arewa ACF ta yaba da wannan mataki da gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka. Haka jaridar Leadership ta ruwaito wannan rahoto. Idan ba ku manta ba, a shekara ta 2019 kuma ma dai an taɓa tsige ainihin wato Sarkin Maru saboda irin wannan tuhumar da ake wa wannan mai ci a yanzu na ɗaukar nauyin ta'addanci a jihar ta Zamfara. Subhanallah, subhanallah. Wace irin lalacewa ce al'ummar mu ta yi, ba su ɗauki ran mutum a bakin komai ba? A ce ɓarayi sun tashi daga ɓarayin kan hanya sun koma ɓarayi masu rawani da muƙaman siyasa. Muna neman tsarin Allah daga fitina irin wannan. A halin da muke ciki dai a yanzu, babu wata ƙasa wacce ta kai Najeriya lalacewa da taɓarɓarewa ta fuskar tsaro irin wannan matsalar kidnapping da kashe-kashe na ta'addanci. Hatta ƙasashen Larabawa waɗanda suka yi fice wajen zub da jini, amma kuma za ka samu ba su fuskanci irin wannan matsalar ta ɓarayi ba irin wacce muke fuskanta a ƙasarmu Najeriya. Allah sarki ƙasa ta Najeriya, yayin da wasu ƙasashe suke yanke hukuncin kisa ga dukkan wanda aka samu yana da hannu dumu-dumu a cikin irin waɗannan laifuka, mu kuma a nan ƙasar mu Najeriya iya matakin da ake iya ɗauka akan wanda ake tuhuma shine a tsige shi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Ba za mu gajiya ba, ba za mu taɓa ɗebe tsammani ba, za mu yi ta addu'a akan Allah ya kawo wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya.